Motsin da Idi ya ji mai ƙarfi wanda ya tabbatar masa an shigo cikin fadamar shi ya katse masa dogon tunanin da yake yi tun ɗazu, a yayin da yake zaune bisa kan ɗan madaidaicin dutsen da ke fadamar. Da farko Idi ya zaci motsin na tsuntsaye ne ko kuma na dabbobi da ke cikin fadamar ne. To amma sa'ad da ya saurara sosai sai ya ji takun tafiyar mutum. Cikin hanzari Idi ya miƙe tsaye a kan dutsen. Sai ya hange ta tana tafe sanye da wata doguwar riga irin ta hajiyoyi 'yan Kano ta Jidda. Idi ya hanga sosai ya ga babu kowa a bayanta. Idi ya ji bai yarda da matar ba, tunda bai taɓa ganin ta ba. Ya yi ƙoƙari ya ba ta wata hanya ya bi ta wata hanya ya tsere. Bisa mamakinsa sai ya ji matar ta ƙwala masa kira, "Idi, kada ka gudu, ka tsaya na ƙaraso gare ka, taimakon ka zan yi." Idi ya yi sheƙeƙe yana sauraron matar har ta ƙaraso, ya ji ƙamshin turare ya bugi hancinsa. "Me yasa kake neman guje min bayan da ka ganni ka san akwai alamun tausayinka da ƙaunarka a cikin zuciyata?" Idi ya ji zuciyarsa ta harba da ƙarfi. Da ya ji matar ta faɗi haka. Na san baka gane ni ba, ko?" Matar ta ce da shi Idi sa'ad da ta ƙarasa, ta ce da Idi sa'ad da ta ƙarasa kusa da shi. Idi ya cika da mamaki da ya ji matar na kiran sunansa. "Ƙwarai kuwa ban san ki ba," ya ba ta amsa lokacin da yake kallon gefe da gefensa. "Idi, idan za ka tuna, jiya da dare ka je gidan Audu Etireli da ke unguwar Shahar Mansur. Kun daɗe kuna sa'insa da shi, har ya barka ka kwana a cikin gidan. Kun daɗe kuna sa'insa da shi don ya barka ka kwana a cikin gidan ya ƙi. Shin za ka iya tuna wata mace da ta zo wucewa a mota ta ba shi baki ya ƙyale ka ka kwana a gidan?" "Ƙwarai kuwa an yi haka, kuma na ga kamar kuna kama." Hajiya ta yi murmushi, haƙoran makanta suka fito guda biyu. "Ai ba kama ba ce, ni ce. Sunana Hajiya Insuka, ina zaune a unguwar Karatina. Bayan mun rabu jiya na tafi ina tunaninka a raina. Da yamma yau na biyo wajen ɗan Daudu Etireli na tambaye shi labarinka, ya gaya mini halin da kake ciki. Shi ne na tausaya ma, na ɗau alƙawarin taimakonka. Etireli ne ya sanar da ni kana cikin wannan fadamar a ɓoye. Sai dare ya yi kake fitowa ka shiga cikin gari ka kwana. Don haka nake ganin zai fi kyau ka koma ka kwana a gidana. Kafin kwana 2 na yi ‘yar dabara na raba ka da ƙasar nan." Idi ya buɗe baki zai yi magana, amma sai Hajiya Insuka ta katse shi da cewa, "Kada ka tsaya mu ɓata lokaci, ka biyo ni kawai mu tafi." Sai ta juya tana tafiya. Ga mamakin Idi sai kawai ya ga ya bi matar a baya kamar jela har suka fice daga cikin fadama. Idi ya ga wata zungureriyar jif a gabansu, baƙa wuluk, gilashinta ma baƙaƙe ne. Hajiya Insuka ta buɗe gidan gaba ɓangaren direba ta shiga, sannan ta ce wa Idi shi ma ya shiga. Idi ya shiga cikin motar babu gardama. Sai dai har yanzu zuciyarsa bata gama amincewa da matar ba. Hakan ne ma kuma ya sa gabansa ke faɗuwa jifa-jifa. Ta tuƙa motar suka tafi. Duka-duka ba su fice rabin awa ba suka iso ƙofar wani dogon gida mai ƙofar gareji. Da zuwansu mai gadin ƙofar ya buɗe suka shiga ciki. Hajiya Insuka ta sanya motar a wani waje mai kamar gareji. Sannan ta fito daga cikin motar. Idi na biye da ita har suka shiga wani ɗaki da ke saman bene. Ɗakin mai ƙofar gilashi da kafet da wasu kujeru sun zagaye ɗakin. Da yake dare ya fara yi a wannan lokaci. Saboda haka sai Hajiya Insuka ta kunna fitilun ɗakin. Haske ya gauraya ko'ina na ɗakin. Sai ga wata haɗaɗɗiyar talabijin da bidiyo CD haɗe da wani babban rediyo a kan wani farin tebur na silba. "Zauna mana Idi," Hajiya Insuka ta ce da shi. Idi ya zauna a kan kujerar mai matuƙar laushi yana zazzare idanu.
Ta buɗe wani ɗan ƙaramin firij, ta ɗauko wani nono mai suna Laban ta miƙa wa Idi, sannan ita ma ta buɗe guda ɗaya ta fara sha. Kafin ta zauna a kan kujera tana mai fuskantarsa. Sha nonon mana Idi, ko zuciyarka ta yi sanyi. Idi ya buɗe robar nonon ya fara sha. Yawwa Idi, ko kai fa yanzu? Amma da duk ka tashi hankalinka a banza. Bai kamata a ce kyakkyawan saurayi kamar ka ya tayar da hankalinsa haka ba. Ka yi zamanka a nan wajena, tunda wancan shegen Balaraben mun yi faɗa da shi jiya. Kaga sai ka maye gurbinsa kafin na nemi abokanan harkokin business ɗina da ke Dubai na tura ka gare su, ka riƙa yin safarar kaya zuwa Najeriya. Hajiya, ban fahimci abin da kike nufi da cewa na maye gurbin Balaraben ba. Haba masoyina, ka zama wayayye mana, ta ɗan yi masa fari da idanu. To ko so kake ka ji na ce mu zauna tare na tamkar miji da mata? Idi ya miƙe tsaye daga kan kujerar da yake zaune. Hajiya, ina ganin gaskiya wannan ba mai yiwuwa ba ne a gare ni. Ta miƙe tsaye sannan ta ƙarasa bakin tagar ɗakin mai gilas a yayin da ta ba wa Idi baya. Kada ka manta ana neman ka ruwa a jallo, don yanzu ko ƙaramin yaro a garin nan na Saudiyya idan ya ga fuskarka zai shaida kai ne 'yan sanda ke nema da zargin laifin fashi da kuma kisan kai. Ballantana muggan askarawan da ke kai kawo a kowane titi. Ta sa hannu ta zuge labulen tagar, sai ga titi motoci na kai kawo, ga fitilu nan, a yayin da askarawa ke sintiri da zirga-zirga. Idan har ka yi gardama, yanzun nan zan buga wa waɗannan askarawan da kake gani waya, yanzun nan su zo su damƙe ka, wanda hakan na nufin ka yi sallama da duniya kenan. Idi ya dubi askarawan da ke yawo a kan titi riƙe da bindigogi, sannan ya dubi Hajiya Yansuka. A zuciyarsa yana ayyana cewar anya zan kuɓuta kuwa, don na san ba zan taɓa yarda da wannan shegiyar matar ba. Hakanan kuma a lokaci guda idanunsa suka ɗauko masa kyakkyawar fuskar masoyiyarsa Zainab. Ni ma dai gani nake anya zai kuɓuta ɗin kuwa? Zan yi ƙoƙarin ci gaba da ƙulla zaren labarin a kashi na gaba.